An ɗaura auren jarumar fina-finan Hausa Rahama Sadau. An ɗaura auren a yau Asabar a masallacin Atiku Auwal da ke unguwar Rimi a jihar Kaduna. Wanda an ɗaura shi a yau Asabar 9 ga watan 8 2025. Hakika wannan aure nata ya baiwa mutane mamaki sosai, wanda an yi ɗaura auren ne ba tare da kowa ya san da wannan auren ba. Kamar yadda ɗan uwanta yake faɗa, wannan aure nata an ɗaura shi ne bisa wasiyar mahaifinsu, kamar yadda ya bar wasiya kafin rasuwarsa, kamar yadda shi ɗan uwan nata yake faɗa.
Sunana Haruna Ibrahim, wanda aka fi sani da Abba Sadau, kuma wa ne a gurin ita Rahama Sadau, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
To, da gaske ne Rahama Sadau ta yi aure?
Eh, ta yi aure gaskiya. A cikin abin da ke faruwa a cikin abubuwar da wasiyar da babanmu ya bari, akwai maganan aurar da 'ya'yan shi kafin ya rasu. So dukansu tun lokacin da ya rasu, kowace ta yi alkawari in Allah ya daga lokacin da aka yi 40 ɗin nashi, kowace in Allah ya yarda one by one za ta fito da miji ta aure. Sai aka fara da babban, shi ne ya kai ga yanzu. Na ga kai mai yanzu kwana 10 kenan da yin 40 ɗin shi ne aka yi na Rahaman, yanzu aka fara da ita yanzu.
Sadakin auren?
300,000.
₦300,000. Wane ne angon haka?
Ba fitar da hotonsa ba official dai, wani bawan Allah ne dai. Sunansa Ibrahim, Malam Ibrahim.
Shi ma yana cikin harkar fina-finai ɗin ne?
A'a, wani mutum ne daban.
Da yawan fans ɗin Rahama, wato magoya bayanta, sun yi mamakin wannan sanar da ranar aure babu ma sanarwa haka. Mecece hikimar yin shi a asirce misali?
Eh to, ka san yawanci yanzu yanda rayuwa take, abubuwa sai a hankali da sauransu, da maganganun mutane, da abin da ma wani ya sani da wanda bai sani ba, kowa ya je ya riƙa magana yanda da wanda bai sani ba, da wani kawai na bakin ciki da nuna ba ma ya san hasada ko wani abu zai so haka ya faru. So shi yasa muka lulluɓa abin, ba mu bari kowa ya sani ba sai ranar da aka ɗaura officially, sai a yi posting yau an ɗaura aure, kamar yacce aka yi yanzu haka kenan. Abin da ya faru kenan, saboda yawanci waɗanda suke kusa ma ba su sani ba duka. Na ga iya family ne kawai muka san da magana, sai dai wanda dai ba za a rasa ba, sai kuma waliyai.
Kenan ba daga zuwa nema ne aka ɗaura ba, an ɗauki lokaci ana nema.
Eh, an ɗauka lokacin ana nema, sannan kuma da yan uwan nashi, shi da yan uwan namu, mu kowanne duka an ɗan sassan juna, so ana dai communicating na yan uwa sama sama haka kafin aka zo ya zama official.
Wannan ɗaurin auren ya zuwa ne 'yan kwanaki bayan da aka fara yaɗawa ake cewa kanwar Rahama Sadau ta yi aure haka, to kuma ba abin nan haka. To shi yaya gaskiyar wancan batun na kanwata ida?
Eh, dama ai diversion aka yi, aka ɗan yi diverting magana, saboda mun ji maganan na Rahaman yana ɗan fara fita kaɗan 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 kaɗan. To sai muka yi diverting, sai aka sa wancan ta ɗan ta yi aure, sai posting ita da kanta a zuwan ta yi aure waye waye, amma dai wasa ne dai kawai da prank haka ta yi, irin yadda ake yi na yan content creators da waye waye, kawai dai prank ne da sauran su ta yi. Aka ɗan yi diverting hankalin mutane kar su gane ga asalin wacce za ta yi auren.
Wanda irin farin ciki kake ciki yanzu da 'yar uwarka ta yi aure?
Ai na ba ma misaltuwa, saboda na fi kowa farin ciki, saboda ina ɗaya daga cikin wanda muke zama mu yi shawara da ita akan abin, kuma nake ba ta ƙwarin gwiwa da kuma gaskata mata cewa shine daidai abin da ya kamata. Tun ma mahaifinmu na da rai kafin ya zo ya rasu, da ya rasu ne tukunna sai take ta jin bata ji daɗin da bai ga aurenta ba. Su tun da dai har hakan ya faru, tun in Allah ya da ta alƙawari ba za a kai wani lokaci ba, za ta yi ƙoƙari cikin manemanta a samu wanda ya shirya kawai a yi da shi, kuma hakan ya faru.
To a sanin da kai mata na yar uwarka, yanzu gashi ta zama mata aure, a cikin ɗabi'unta menene za ka ce zai taimake ta a wannan sabon rayuwa da ta shiga?
Haƙuri da kau da kai. Tana da haƙuri, sannan tana da kau da kai, sannan tana da ɗaukan pressure. Ba komai ba ne duk abin da aka kawo komai. Tana ɗaya daga cikin wanda akwai abubuwan ma da wani lokaci ina zama da ita muna magana in ce ni ne ni ba zan iya ba gaskiya, amma ke kin yi ƙoƙari ya kika ɗauke pressure ko kuma maganganu ko waye ko me. Gaskiya dai a cikin halayenta akwai halaye masu kyau guda biyu zuwa uku wanda su kaɗai kawai in ta ɗauka zai riƙe ta na har abada, ba za a taɓa jin ta ba.
Wane irin fata kake mata da ita da angon nata?
Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa mutuwa ce za ta raba su in Allah yadda.
Assalamu alaikum, sunana a Injiniya Sale.
To kamar menene alakar ka da Rahama Sadau?
Mahaifinta da mahaifiyata ya da kanwa ne.
Kai ne muka gani a cikin bidiyo haka kana bata goron ɗaurin aurenta, kana cewa gashi ta ci misali, ya abin ya kasance?
Wurin ɗaura auren, na fito daga wurin ɗaurin auren kenan, sai na zo gida ina mata albishir cewa an ɗaura kuma ga goron ɗaurin auren ta.
Shi ne muke kaga wannan bidiyon da ka gani.
A wanne masallaci ne aka ɗaura auren?
Nan masallacin Anguwar Rimi ne.
To ka kawo mata goro, wannan goron da ka kawo mata da ka bayan da ka kashe bidiyo, me ta ce dangane da wannan?
To muna yi musu fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sanya alkhairi.